Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Ah, Lare?
Na'am babba, ka dawo?
Na dawo wallahi.
Sannu da zuwa.
Yawa san. Bismillah yawa. Ya mai jikin?
Baba, jikin nashi dai har yanzu. Dan ko tashi baya yi, ni tsoro nake ma kai ya mutu babba.
A'a, ba zai mutu ba Lare. Bari in koma wurin liman, dama akwai wani rubutu da zan karɓo. Ke kuma ki taya ki je ki ɗebo ruwa.
To baba.
Yawwa.
Ke kwa Lare ba kya gajiya da ɗeban ruwa.
Ka ji ƙawata. Ke kuma yanzu me kika je yi?
Kai ka ji. Me zan tambaye ki?
To.
Ya mutum gidan naku?
Da sauƙi dai za a ce. Yanzu dai kwana 2 kenan bai farfaɗo ba, bale ma a san labarinsa. Har yanzu bai farfaɗo ba.
Allah sa ba mugun abu ya aikata da zai damu rayuwarsa ba.
Allah ya kiyaye. Wannan mutumin ba mugu ba ne ba. Ban yi tunanin zai aikata abin da zai shafi rayuwarsa ba.
To, Allah ya sa mu dace, kin ji?
Amin.
Baffa,
Ana yamma.
Abin da nake so da kai yanzu shine ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zai samu lafiya. Tunda idan ka lura za ka ga babu wani rauni a jikinsa in ban da wannan bugun na kafar tasa.
Gaskiya ne.
Yau wato da haka kwantar da hankalinka.
Na'am. Kwana biyu abun to.
Babu matsala, wannan wanda yanayin da jin jiki yanzu abin da za a yi zan baka wannan maganin.
To.
Yauwa, ka karɓe shi.
To.
Abin da za a yi shine sai a samu ɗan ƙaramar 'yar kwatanniya haka.
Na'am.
Sai a dafa shi da ruwan zafi. Sai a shafe ma a goshinsa haka da sauran jikinsa da goshinsa ga baki ɗaya.
To.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Lara, yanzu ko gugan ne babu ne?
Baba, layi ne yawa. Ina wuni ma?
Lafiya ƙalau Larai.
An zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Ya kuma jikin wannan bawan Allah?
Jikin shi da sauƙi.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya bashi lafiya. Allah ya tashi kafaɗinsa. Allah ya bashi lafiya. Ba fa ina ga zan zo na koma.
To,
Saboda ina da wasu ayyuka da ya kamata a ce na ƙarasa su ba. Tunda na zo dai na ga jikin nasa.
To.
Komai dai abun nan.
A tafasa ruwa.
Masha Allah.
To.
Za a shafe masa jikinsa da
Madalla.
To baffa.
Bari in je in ɗan taka masa.
To, a dawo lafiya baffa.
Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya.
Sannu.
Wayo Allah.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Wayo Allah.
Sannu. Ya jikin naka sannu. A'a, kakka tashi. Kakka tashi. Ka kwanta. Sannu. Sannu. Ya jikin naka? Sannu. Sannu ka ji? Sannu.
Wayo Allah na.
Sannu.
Wayo Allah na.
Sannu.
Ina ne nan? Me ya kawo ni nan kuma me nake a nan?
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Lare?
Sannu da zuwa babba.
Yawwa sannu.
Sannu.
Yawwa.
Babba ya farfaɗo.
Ah, Allah sarki. Ya ɗan motsa ne?
Eh.
Allah sarki.
Waye wannan kuma?
Wannan babbana ne. Kuma nan gidanmu ne.
Samari, nan gidana ne, kuma wannan ‘yata ce. Ba mu kawo ka nan don mu cutar da kai ba. Mun kawo ka ne don mu taimaka maka.
Papa, ina Fatima? Ina Fatima take?
Wace ce Fatima kuma? Ai mu ba mu santa ba.
Babba, babban al'amari ne yake tattare da ni. Ya kamata ku banni in tafi. Gaskiya tafiya zan yi, ya kamata ku banni in tafi.
A'a samari, ba za mu iya barin ka ka tafi a wannan halin ba. Ka bari ka ɗan kwana biyu, sannan jikinka ya yi ƙarfi sai ka tafi. Ka ji ko?
Wayyo Allah na, wayyo.
Ka yi haƙuri yaro.
Gaskiya ni tafiya zan yi.
Assalamu alaikum. Sannu. Don Allah ka yi haƙuri. Ka daina sa yawan damuwa a ranka. Ka yi haƙuri. Ka bar wa Allah komai.
Na gode Lare. Kada ki damu da halin da nake ciki. Mai yiwa mummunan abin da na aikata shine yake bibiyata. Ina Baffa yake?
Baffa yana gida.
Dole na tafi Lare. Dole na koma inda na fito.
Ka yi haƙuri don Allah. Bawan Allah, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri bawan Allah. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah.
Wa alaikum salam. Lare, kun dawo? Me ya faru na gan kanka a ɓace? In ce ko Lare ce ta ɓata ma rai?
Ko ɗaya. Babu abin da ya faru, kuma Lare ba ta ɓata min rai ba. Kawai dai ya kamata a ce na tafi gaskiya, saboda bai kamata a ce har yanzu ina nan ba.
Gaskiya ne saurayi, za ka tafi, amma muna son mu san tarihinka. Wane ne kai, kuma daga ina kake, ko menene aikinka?
Wato Baffa, ni mutumin Dutse ne. Sunana Kamalu, kuma sunan mahaifina Alhaji Bashir. Mahaifiyata Allah ya mata rasuwa.
Allah ya ji kanta.
Amin. Wato bayan kammala karatuna a Amerika, bayan na dawo gida Najeriya, abokaina Al'amin da Kabiru su ne suka ɗauko ni daga filin jirgi.